بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, muna maraba da ku a wannan karatu namu wadda yake takensa al-akhlaq al-fadila ko kuma makarimu al-akhlaq, kyawawan halaye. A yau da izinin Allah maɗaukakin sarki za mu yi tsokaci ne game da falalan kyawawan halaye, abin da ke nuna mana falala da rabo mai girma da sakamako mai kyakkyawa wadda mutum zai sama a dalilin yin roƙo da kyawawan halaye. Abu na farko da mutum zai samu shine cewa mutum zai samu ƙauna ta Allah maɗaukakin sarki a dalilin yin roƙo da kyawawan halaye. Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana cikin Alƙur'ani mai girma, yana cewa inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah maɗaukakin sarki yana son masu adalci. Wannan yana daga cikin kyawawan halaye. Ce inna Allah yuhibbul muhsinin, yana ƙaunar masu kyautatawa. Kyautatawa ɗaya ne daga cikin kyawawan halaye. Yuhibbu sabirin, yana son masu haƙuri, kuma haƙurin nan ɗaya ne daga cikin kyawawan halaye. Mun karanta a baya hadisi na wafdu Ashajji Abdul Qais, cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi inna fika khaslatain yuhibbuhuma Allah wa rasuluhu, tattare da kai akwai su halaye biyu da Allah madaukakin sarki ke so. To wannan yana nuna mana irin alada mai girma da ke cikin sakamako kyakkyawa da ke tattare da kyawawan halaye. Bacin wannan, abu na biyu shine cewa ƙauna, mutum zai samu ƙauna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana manzo sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunar mutane waɗanda suke masu kyawawan halaye. Cikin hadisinsa yana cewa inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyama ahasinukum akhlaqa. Lallai daga cikin waɗanda suka fi soyuwa a gare ni, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyama, waɗanda za su fi samun kusanci zuwa gare ni, ma'ana ga manzo sallallahu alaihi wasallam ranar gobe kiyama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahasinukum akhlaqa, waɗanda suka fi ku kyawawan halaye. Su manzo sallallahu alaihi wasallam ke so, su yake ƙauna, su za su samu kusanci zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam ranar gobe kiyama. To wannan na nuna mana falala mai girma da ke cikin kyawawan halaye. Har ila yau daga cikin falala na kyawawan halaye shine kyawawan halaye sukan nauyaya ma'auni na bawa ranar gobe kiyama. A dalilin su ma'aunin mutum zai zama mai matuƙar nauyi hakan. Cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu abin mai nauyi a ma'aunin mutum ranar gobe kiyama kamar kyawawan halaye. Kuma a dalilin su mutum zai samu aljanna ta Allah maɗaukakin sarki. Manzo sallallahu alaihi wasallam an yana cewa a cikin hadisi na Ubada dan As-Samit, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, yana cewa idmanu li sittan admanu lakumul janna. Ku lamince man abubuwa guda shida, zan lamince muku aljanna. Ya ce a usduqu idha haddathtum, idan kuka yi zance, in za ku faɗi magana ku faɗi gaskiya. Wa addu idha tumintum, ku mai da amana idan aka ba ku amana ku riƙe wannan amanar. Duk waɗannan na daga cikin kyawawan halaye. A dalilin su mutum zai samu aljanna ta Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Har ila yau an tambaye manzo sallallahu alaihi wasallam game da abin da ya fi sa mutum ya samu aljanna ta Allah maɗaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-taqwa wa husnul khuluq. Ya ce taqwa da kuma kyawawan halaye, waɗannan na daga cikin abin da suka fi sa mutum ya samu aljanna ta Allah maɗaukakin sarki cikin sauri hakan. Har ila yau manzo sallallahu alaihi wasallam an ambata masa labari na wata mata, ga yawan qiyamul layl, yawan tsayuwar dare, ga yawan sadaka hakan nan, ga yawan azumi, amma sai aka ambata masa cewa Tana cutar da maƙotanta. Mala'ika Jibril alaihi salam ya sauko ya ce hiya fin nar, wannan ma'ana yar wuta ce. Hakan nan aka ambata wa manzo sallallahu alaihi wasallam wata mata wacce aka ce ita ma'ana nafilfilinta bai kai na matan nan ta farko ba, ma'ana ba ta kai ta yin nafilfili na sallah ba, ba ta kai ta nafilfili na azumi ba, ba ta ma kai ta nafilfili na sadaka ba, amma ita ba ta cutar da kowa, ma'ana tana waɗannan ayyukan kuma ba ta cutar da kowa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa hiya fil janna, tana cikin aljanna hakan. To a dalilin kyawawan halaye mutum zai samu aljanna, a cikin aljannar ma a ɗaukaka masa darajarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisinsa yana cewa ana za'imun bi baitin fi a'lal jannati liman hassana khuluquhu. Yace shi jagora ne a wani gida a ƙololon aljanna ga mutumin da ya kyautata halayensa. Gabanin ya ce bi baitin fi rabadil janna liman taraka, ni wato ainihin jagora ne a wani gida a wani guri cikin wato ainihin gurin hutawa a aljanna ga mutumin da yake wato ainihin barin jayayya hakan nan, ga mutumin da yake barin jayayya hakan nan a tsakiyar aljanna ga mutumin da yake barin ƙarya ko da da wasa yake yi hakan. To wannan duk yana nuna mana irin daraja a sakamako kyakkyawa da Allah madaukakin sarki ya tanadawa mutumin da yake ruko da kyawawan halaye. Har ila yau cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal muqsitina ala manabira min nur. Yace ranar gobe kiyama masu adalci za a sanya su kan mimbarori na haske. An yaminin Rahman wakilta yadayhi yamin alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ahlihim wa ma walu, waɗanda suke adalci a hukuncinsu. Allah madaukakin sarki zai karrama su ranar gobe kiyama saboda wannan kyakkyawan halin. Waɗanda suke adalci cikin wato ainihin iyalansu, Allah madaukakin sarki zai karrama su ranar gobe kiyama. Da kuma waɗanda suke adalci kan duk wani abin da suka jibinta, Allah madaukakin sarki zai karrama su ranar gobe kiyama. To wannan duk yana nuna mana falala na kyawawan halaye, yana nuna mana falala na kyawawan halaye. Har ila yau cikin ma'ana hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa mutum innal insan innal rajul la yudrik bi husni khuluqihi darajata as-sa'im al-qa'im. Mutum a dalilin kyawawan halaye da yayi riko da shi zai dinga samun lada, a ta rubuta masa lada, zai samu ladan mutumin da yake yin azumi kullum ba kakkautawa, ma'ana baya tsayawa. Za a rubuta masa ladan mutumin da kullum yakan yi ƙiyamun laili ba tare da ya fasa, ba tare da fashi ba. Wannan du sakamako ne na kyawawan yin riƙo da kyawawan halaye hakan nan. Har ila yau daga cikin abin da ke nuna mana falala na kyawawan halaye shine cewa duk mutum in ya kasance mai kyawawan halaye to yana tare da taimako daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki zai agaza masa. Cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya samu manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li qaraba, ina da dangi, ina da dangi. Ya ce waɗannan dangin nan nawa, asiluhum wa yaqta'uni, ina sada zumunci da ke tsakanina da su, su ko suna yanke wannan zumuncin. Wa u'tihim, ina ba su, wa yaqta'uni, su ko wa yamna'unani, nakan ba su, su ko sukan hana ni. Sa'annan kuma ya ce wa ahlumu alaihim wa yajhaluna alayya, nakan zama mai barin gaggawa mai tausaya musu, su ko sukan man ganganci hakan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi la in kunta kama qulta, idan ka ci gaba da kasancewa in dai kamar yadda ka faɗa hakan abin yake, to babu shakka ka annama tusiffuhumul malla, tamkar kana ciyar da su ne soyayyen ma'ana gari hakan, da soyayyen wato toka ta wato toka ta mai zafi. Sa'annan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yazalu ma'aka, mana ba za ka gushe ba kana samun agaji da taimako daga Allah madaukakin sarki matuƙar kana kan wannan hakan.
Kuma Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani mai girma, ma'as sabirin, yana tare da masu haƙuri, zai agaza musu, zai taimaka musu. Ya kuma ce ma'al muhsinin, yana tare da masu kyautatawa, zai agaza musu, zai taimaka musu hakan nan. To wannan yana nuna mana muhimmanci falala na kyawawan halaye. Har ila yau, daga cikin abin da ke nuna mana falala na kyawawan halaye shine cewa ya zo shi Ummu Habiba, ɗaya daga cikin mataye na Manzo sallallahu alaihi wasallam, ta tambaye shi, ta ce mace takan aure miji, tana da miji ya rasu, sai ta kuma yin wani auren, to ranar gobe kiyama wane ne zai kasance mijinta hakan nan? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mata wanda ya fi su kyawawan halaye a zama da ita, shi zai zama mijinta ranar gobe kiyama. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, ya Umma Habiba, dhahaba husnul khuluqi bi khairai ad-dunya wal akhirah. Ya ce kyawawan halaye sun yi gaba da alkhairi na duniya da kuma ma alkhairi na lahira. Mutum mai kyawawan halaye sai ga alkhairi duniya, mai kyawawan halaye zai kuma ga alkhairi lahira hakan. Hatta ma a tsakankanin mutane, za ka ga idan aka samu mutane waɗanda suke masu fahimta, wa suka fi so? Suka ga sun fi ƙaunar mai kyawawan halaye, alal misali hakan. Ko a gida ne, ko a zamantakewa ne, ko a ma'aikata ne, mai amana za ka ga shi aka fi so, mai haƙuri za ka ga shi aka fi so, mai gaskiya za ka ga shi aka wato ainihin fi so hakan. In wajen taimakawa ne da tallafawa ma, sai ka ga waɗanda mutane suka gamsu suka yadda cewa shi ke da kyawawan halaye, sai ka ga shi aka fi son a taimakawa. In ma wani ɗaukan aiki ne, sai ka ga mai kyawawan halayen shi aka fi so. Hatta wajen aure, Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutumin da kuka gamsu da addininsa da halayensa ya nema a gurinku, to ku aura masa. Yace illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir ko fasadun arid. Har ila yau masu hikima suna cewa, wa man yamliku al akhlaqa wal adaba yaskun fil khalqi fil qalbi ila al abadi. Duk mutumin da yake da kyawawan halaye, to zai saura cikin zukatan mutane har abada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.